Masu kallo, barkanmu da dawowa. A daidai wanga lokaci za mu kawo muku political segment kamar yadda muka saba. Ina tare da Alhaji Ali Oroya, NDC Regional Caucus ko na Zongo Caucus for, yes, Greater Accra ke na isa. Muna tare da shi ne za mu tattauna da shi game da ababen da ke faruwa cikin kasa, and then later kuma muna da shi kamar representative MP kuma ba da jimawa ba shi ma ya zo ya join mu, so mu kawo muku program na kamar yadda muka saba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Honorable, ya harkoki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, Ya kuma mun ji kamar akwai wurin su vetting da menene menene.
Alhamdulillah.
How far so far? Na muka kai yanzu?
Ya ina mi farko dai zan gaisuwa, zan gaida presidentin mu, His Excellency John Dramani Mahama. La yana aiki sosai, yana mini ba a samu presidentin da almost about bai samu one month sosai ma ba, abubuwan da ya put in place ba wasa ba ne. Ministers da yake appoint duka, yana mini they are capable. Su duka su grassroots ne, sun san yan party, yan party sun san su, kuma sun san problem garin. Ba batun shani sun san batun yan party kare ba ne, sun san problem da garin ke face, sai sa ka ba su wannan matsayi. Kuma insha Allah su deliver, su za su bari His Excellency John Dramani Mahama succeed. Kuma su san da zama. Kuma most of them are in their youth age. In zan ce youth age, zan ce kamar youth in politics. In ka duba yanzu su ma suke zama manya cikin politics, kuma most of them are aim to be get the higher position, yes, than this, than what they got, so they will do the needful.
Amma wasu kuma ba su jin daɗi game da some of the appointments da ake yi.
Eh, kin ga duniya, you can't satisfy all anything. Komin kai duka an samu wani matsala kadan da wani zai ce shi da ya so a yi shi haka. Kin gani, it's a decision. Amma look at the numbers. It's about the numbers, it's about the percentage. Yeah, the percentage of Ghanaians are comfortable, they are happy about the appointment in the so far appointment in the president mu yayi. Kuma bai zama ba during the campaign time na ya use wani way, wani ways da ga kuma, oh, after an electing shi ya je honeymoon, shi ya nuna su doke shi wani on a different angle. Amma ka duba, bai happy ba.
Yes, wannan statement shi duka ba mu ji daɗi da wannan statement ba.
It's just on a lighter note at that time na ya yi dariya. Amma kin ga da win, tun da win bai zama ba, tun da aka elect shi as president, tun ma ba declare shi ba, bai zama ba. Ya fara zuwa wurare na shige shige na komin da ya fi yana ga fi Ghana ya komo on this right track. So yana mean His Excellency John Dramani Mahama, as so far so very good, so very very good.
I assessment kake da as far as appointment.
Yes, exactly, the appointment and the rounds da yake zuwa duka. Look, it's a listening president. Yana use private jet kanin shi, aka yi magana da kanin shi for free. Aka yi magana ya ji ya duki na gari da ya je Tanzania cikin jiyan ga da inda ya je cikin jiyan ga da plane Ghana ya use. Amma unlike otherwise, ki fahimta point na ya, unlike otherwise, yasa mun samu da listening president. In ka duba His Excellency John, yana da strong, ya yi kai mu, Allah ke komi, ya yi kai mu so many lengths, ki fahimta. Kuma ba wanda zai meet His Excellency John Dramani Mahama bai ji daɗi ba. All the presidents so daga, yes, this is the man, this is the man that Africa need, not only Ghana. Yes, he's a man for Africa.
For Africa.
Yes, exactly.
Like kaman during inauguration and I think, is it Tinubu kaman Kwame Nkrumah ya komo.
Exactly. Second coming of Kwame Nkrumah kenan. Kuma insha Allah Ghanaians will see the difference in Allah ya yarda.
To,
Kuma zan gaida kuma mana Ajiya Jara Musali da mata na Samira da Hawa, ina gaida su duka, na gaida boys unguwar mu duka kan ni na yayin da suka mini addu'a in samu position MC ga kan nan ba ko gaisuwa da magajiya na Hajiya Lami Ibrahim da deputy ta Farida, na musu gaisuwa da all Zongo Caucus working committee. Na gaida kowa, na gaida kowa, na gaida boss na, ya sunan shi, Hussaini Chakosi, na gaida shi. Kuma na gaida duk wanda suke tanya na kan wanga harkar da nake yi. Wallahi na gode musu sosai. Yau za a yi counting na, yau za a yi counting. Wai kaga news ya fito an disqualify wani, wani ya ce wai an ce uku na wanda to yau insha Allah by close of the day yau an kan final ukun nan, sannan final uku a forward ba manya, su manya su duba cikin guda wanda ya cancance shi su appoint shi as the MC for East Ayawaso.
Okay. President ke da dama ya appoint MC bayan an present mai ukun duka, shi zai
President ke da powers in the prerogative yana kan domin za ka represent shi, so he need He have to select the one that he feels that, oh, he will be comfortable with the person.
Za ka select wannan, sauran biyu ne ya za a yi da su?
Eh, sauran biyu da akwai government appointee.
Oh, okay.
30%. I hope that kowane sauran biyun na, the government should consider them among the appointment da zai yi. Kin fahimta?
Alright. To.
Sannan na gaida duk Zongo Caucus coordinators na, both region and then constituency. The national Zongo Caucus coordinator, boss na da kanshi, Mama Armiyawo Yonga, na gaida shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Masu kallo kuma, idan muka shiga gaba cikin program kuma, kun ku shigo cikin da ra'ayin ku kan 055 3683010. Har waya kuna duban Tsarin Safiya kuma political segment. A bayan election mun ji yan NPP wai za su je su yi assessment a duba me yasa suka lose wannan gab da aka ba su nan, like mun ji mun siyasa, so ya kamata a duba a yi assessment, aka form committee na za a je a yi a kawo report da sauransu. A yanzu dai wai committee nan sun fara nationwide assessment da abin da factors da ya influence election performance su. Ba Hajj Faruk nan da shi ne the right person da na so dan soma da firin, amma tun da dai 2016 kuma kun face similar situation kuma kuka je kuka yi waɗanga assessment da sauransu, is it a call in the right direction?
Yeah, me say kinga komi duka, you have to take a second look at it. 2016 mun yi, muka succeed. I hope they also is as much to follow. 2016 da muke ne sun criticize mu. Suna kamar it will never happen. Oh, NDC da mutu kenan. Look, come take things for granted kama an ba mu overwhelming majority, overwhelming vote, so all is okay. No, it's not okay. We need to work hard. Ake fahimta yi. Domin NPP have the same way in 2016 and they relax. Da muka set Kwesi Botchwey committee, suka je round, suka yi komi, suna muna siyan, suna muna dare, suna ga when the report mai fito, based on the report na muka build foundation, muka kai da muka kai ga. So su kuma yana mini kama in suka yi wannan, at least in future ya help su. Amma mu NDC ba za mu zama mu ga kama things are okay sama mu relax ba. We are also going to find ways and means da mu yi mu build upon that, domin always rayuwar da yana sakewa ne, ko ba haka ba? 2060 ba ka compare rayuwar 2060 da rayuwar yanzu. Life changes. Yasa mu ma za mu continue ne inda yanzu su za su start, mu mun tun ci gaba ko mu ba mu yi su zo mu relax, zo har su kai inda mu muke. Ah, we are also going to form another plan, even though we win election overwhelming, amma still muna ga kamar we have to go beyond that. So abu ne.
Kuna son ku zo ku kai inda ma wani za su samu 20%.
Exactly. Even ma 0% ba ka samu ma ake fahimta, amma mai possible ne ba ka at least 1% mai shi ya samu. Isa we are also going to build. I'm not going to criticize what they did. What
Isa me zaka du me cikin ra'ayinka, menene ababen da zaka faɗi, zaka ce kamar ya kamata su mai da hankali ka as far as assessment sun ga is concerned?
First, they should take out tribalism in their political abianga party.
Kana kamar the party is too tribalistic.
It's still there is tribal in it.
Oh, okay.
Ake fahimta, ana dokan waɗansu sun fi waɗansu. Ki fahimta, waɗansu eh mu ne, in ba mu ba ne ba kowa ba. Unlike NDC, NDC, regardless of how you are or who you are, in ka kawo good opinion, in ka kawo good abin zai bari party ci gaba, they will listen to you. Ake fahimta. Amma kiga waɗanga, in ka duba in 2022, almost about 90 something MPs sun kawo musu kamar no, they have to change the finance minister, which suka ignore.
the finance,
Suna gan kowane ne aka tattaka waɗansu su zallan su nawa suka tattaka waɗansu su har suka bari waɗannan mutane na suka lose promises su, internal promises su suka lose, ba su take su serious ba. Later bayan kusa aka kawo musu kaman ba kusa ne za mu IMF, wanda muke lead, wanda muke so ya lead IMF nan, kuka ca kore shi nan, ku bar shi ya lead IMF nan. In ya lead IMF, in ya kare, in ya kawo deal nan, mun put shi aside. Suka yarda, suka relax, aka go IMF, aka yi komai, aka kare, still still in post until disaster ya occurred, komai ya ba ta kare.
Sannan aka bari set aside, aka kawo Mohammed Amin Anta. Kamin shi ya zo, everything scatter. Da sun ji da 98 MPs na, yana min da yanzu we have a different story, even though
Ko shi da Mohammed Amin ya zo, an gani ƙoƙarin da improvement da yi daga wannan.
ya Push wani abubuwa, sai wanda su reform su fara zuwa kadan kadan ake fahimta. Inda an list da su tun da in the beginning that even though NDC will win the election, but not on this channel.
With that Margin.
Yes.
Okay, so that means with what abin da ka faɗi yana nuna wa kaman ba kaman president, tsofan shugaban ƙasa President Akufo-Addo, ba kaman ya hana ya sake former president domin competence, amma from what you are saying, because of tribal reasons.
Exactly. Ake fahimta, domin most of those people na are from Ashanti regions. Most of the MPs na suka wannan, they are from Ashanti region. Appiah Kubi da leader na, shi kawai na gan da waɗansu suka uku suka fito ta side Eastern region, shi ma ya ka kare da shi. Kina ga an bari ya lose election, shi prime minister ya survive. Those people na 90 MPs na.
Ya suka bari ya lose election?
Yes, it's about government influence. It's about delegate issues. It's about muke kan power. Wanda bai ji da mu ba, mun sideline shi. Ake fahimta. So ina need in kana kai power, all the party members, you have to listen to them, what they are saying, bring them on board, scrutinize them, suka gaya, ka duba which is which. Ka gani, in akwai dialogue ne, sai ku go into dialogue, but don't rubbish it. Kin gani, na ga arrogance in the previous government. Look, Bawumia, laifin Bawumia da Ghanaians kankani ne, amma 90% lose Bawumia lose. You have to Nana Akufo-Addo, Nana Po, and some of the NPP arrogance.
Yeah, bayan election na mun ji mutane da dama na faɗo kamar it's not, people didn't vote against Bawumia.
against Bawumia. Exactly. Ki fahimta, Bawumia, what is his crime? Crime ne kan Bawumia yi ne, most of their issue na ya disassociate kan shi da su. Ake fahimta, especially da aka kawo
Ina cikin party bai disassociate kanshi from
Look, let me tell you, you should take a bold step. Kuma one thing da ya fall su na internal primaries bai go well ba. Akwai wasu utterances. Isa ina ga ina magana ga based on lesson to NDC, mu ma in yi ka kai internal primaries mu, we should be very careful. Even MC na muke yin ga, we should be very careful.
So you are saying Kama the internal primaries can equally affect the general election.
Exactly, based on your utterances, because at the end of the day now, you need all on board. Okay, and I need you on board. You said something nasty about the party. Can you be on board? And the opposition are recording it. So kamar da muka yi, amma wa yayi muna kiyani an fara play muna, aka ce in ka ga ka dutse after bisa buga kan dan wanka ka buga bi fullan ƙarfe ƙasa. Ake fahimta ai. So this is a lesson to all the political parties. It's not only for NPP.
NPP.
Ki fahimta ai. Look, abinda suka da Japan suka gaya against Bawumia, abinda others suka gaya against shi NDC, muka use, muka set platform kai muna bugawa. So ya bari irin suke da Japan da waɗansu, they can come out boldly and campaign. NDC, 2 years time mun go campaign, mun je mu yi campaign mu ma. What is going to happen?
Da fata 2 years time nan kasan mu kuma ya yi sauƙi.
Da iko Allah.
Tunda da kun fara batun campaign 2 years time, muna fata 2 years time kuma komai ya fall in place.
Komi ya Na baki From now to next year, insha Allah, you see changes.
To, Okay.
Next year ma yawa. You see changes.
Allah ya samu gani alkhairi.
Allah ya Amin.
Masu kallo, Hajj Faruk na tare da mu nan, communication member for the New Patriotic Party, ya zo yana tare da mu nan da zai zo ya ƙara contribution shi game da ababen da za mu discuss na safiyan ga. Hajj, salamu alaikum.
Alaihi salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode ma Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah yau mun ga Litinin kuma mun ga safiya mai kirki mai lafiya kuma mun gode ma Allah. Mun gaida National Chief Imam, babanmu, kakanmu, mai inyuwa, mai inyuwa, Dr. Usman Nuhu Sharubutu. Mun gaida sarakai constituency mu duka, Okaikwei Central, especially Fadama Night Market. Mun gaida hardworking MP, Honorable Ya Patrick Boamah, still Patrick Boamah and nobody else. Inshallah, 2028, he will bounce back stronger and he will contest again. I say it everywhere and I will say it again. Boamah is coming back again, 2028, inshallah. Ngare ayana kuma Roya kuma it's like This time round na muna fata Allah ya bashi ya ci amfanin gajiyar shi. Abin da yake fata duka, abin da yake gidan duka, Allah ya bashi, don aikin ga ba zo da shi aljanna. Siyasa ne, ba addini ba ne. Sa gajiyan ka kuma cika ci amfanin shi, ko ka kuma gajiyan ka bai bi banza ba. Yes, ka ababen da ya happen cikin ce dai party mu da bai dace ba, it can be a question mark to them that they can also correct their mistakes through that, because annan suka ce edidija ɛne mu na ne nam obi a ne hɔ a ɔyi wo a ɔde ne nsa apepa fam, obi ayi wo a ɔtafere ne nsa ho so.
Horoya ya made wani statement inda ya ce kamar assessment na za a yi na ya kamata a pay attention to tribalism. Wai cikin ra'ayin shi yana kamar is one of the factor da ya kawo party na defeating party na da just ended elections.
Okay, in terms of partisan politics, tribal something doesn't play a role, I should say. Don we as Ghanaians na ba mu duba wannan tribal side na, because mu duka wannan wanga na aure wanga, wanga na aure. Ata ma yanzu ma musulmai da yawa ko northerners da yawa suna auren Christians, suna auren. Is where your love is, that's where you go. In terms of religion, ba wanda ya kuma addini do mun san kalmar shahada shine addini da ya cancante, amma duk da wannan duka, everybody has his rights in terms of wanga yasa. For now, religious side, tribal thing should be aside. Me, I don't see me I've said it on some platforms and I'll say it here. Elections da muka je da ba mu ya samu bi da ya kuma ce samu ba nan, I don't see religious or tribal in. No, I don't. Some people were pushing that very aspect, but it did not work. It's the work of the hierarchy from the top. Da na zo na ga yana wannan fira, gaskiya kuma ne ya fito bisan nan ne. Up to now, a lot of the youth are not happy with Nana Dankwa Akufo-Addo in the party, and the youth are the strength of the party. So if you treat your youth this way, what do you think you are doing to the party? Yes, so it's not about, but for now na shi ya kare nashi inda age shi ya kai da inda ƙarfin shi ya kai ga ya kare aikin shi. Sasamanin shi maybe ya ban so in buɗe kan kayan nan gade isa mu duba dai kamar kan da su suka yi committee after 2016 elections na mu kuma the same thing. We are going down there to vividly know what caused our loss, but not the tribal or the religious side, though it plays a role, but ban gan ƙarfin shi haka ba, don Ghanaians, as Ghanaians now, we believe in normal life. Yanzu da aka campaign ga, you see this one heckling this, kamar ya shiga sorry, ya shiga nan ga, amma mun gan su ba su tare duka an shiga sorry, an suguna musu, an musu mpaebɔ. Mun gan duka, muna da, we have the videos. Su ba su tare da su suke bena ba ya shiga sorry nga, an ma mpaebɔ, ba ya shiga nan ga, ya ci communion, ba ya shiga nan ga. Amma the next day you see Basintale in the church singing praises and secondly kneeling down for him to be prayed for. So at times Basintale musulmi ne.
Musulmi ne. Oh, okay.
Ba Christian ba ne, musulmi ne. You see, yasa duk da wannan duka, you play this kind of roles just to get your way out, because we know, like Mahama, John Dramani Mahama, our president, said, and I quote, "We Ghanaians have short memory." So that's what exactly they use to brainwash our people to get what they want. We are still, ni kullum na fadiwa, we are all in the land. So in ka ce gari ya nyama ya nyama kuma ya same ka. Sai Allah sai ba su wannan gwiwa, ba su wannan ƙarfi, su ya su riƙa garin, garin ya gyaru. Komin da suka emphasize ko suka ce bai yi ba, Allah ya sa su yi su yi. Wannan dai in ka ce kare yi gari, in bai yi ba ya taba.
Ya taba ka.
Sa dole Allah ya sa su yi su yi, gari ya yi sanyi, don akwai, still akwai pressure, still akwai pressure.
Akwai pressure.
Dollar na balance yana Dollar na kaman teku, yana bana, yana haka, na balance, yana balance.
The pressure is coming worse.
Fuel na kuma still yana hawa. Da suka zo ga fuel bai zo ƙasa ba up to now, rather it's adding. It's a fuel was 14 point something, but now it's 15 point, almost 16. Isa su duba wurin kuma su duba kare kuma ya hau kuma, or if they want it to escalate, to ya escalate. Muna duba duka. Like I always say, in na zo studio yanzu, ban da fira da wanda da yi. All I pray is they do good things, because 120 days now, we are expecting the emission levy, COVID levy, e-levy and bed tax. LGBTQ can never be left behind.
Yeah, we come to that.
And we are waiting for LI for the Galamsey. Still, Galamsey is messing up our waters. Galamsey still is messing up our river waters. He should sign the LI da ke gwada kuma bar Galamsey for now. They should halt Galamsey. A halt Galamsey. We should not use our own ways of doing. The government should speak.
Yes, because he campaigned against it. In nature ya zo ya stop galamsey, because we have the LI that indicates that you can stop or you can halt galamsey till you put the right measures in place. Then they will continue their mining. We have the small scale mining, we have the large scale mining. They are there already mining. So if this illegal means of mining will worry our water bodies or spoil our water,
and then focus on the small scale mining.
That's it. Small scale mining and the large scale mining And the surface mining.
large scale miners.
It's normal.
They are doing it according to the law.
It's yanzu now Ya zama abin da 120 days now we are expecting from the president, kamar oga mun gan e-levy ya ɓace, bed tax ya ɓace, emission levy ya ɓace, COVID levy ya ɓace, LGBTQ, we should start the process at parliament. Wai yanzu wanda aka yi na rubbish case na don an saki government, fine, they should start it in parliament. They should wake it up. A yi a tare da shi a fara da sauri sauri John Dramani Mahama ya sign muna.
Yes, I will come to that. Information Minister, former Information Minister Fatima Abubakar kuma wai ta kira kan NPP. I'm saying this in context with assessment ake son a yi for a check factors that cause defeat NPP during the September 7th election. Wai kama a bar members su bar maganganu, accusation dai wanda ake yin cikin power, ya kama ana kawo secret in party waje da yawa. Do you think ya NPP na magana too much?
Ce da ajiye da mutum yana ne. I like that woman very well. I like her fine pound. Now that she's coming out to try like contest the woman something, women organizing something. I was very happy when I saw her flyer somewhere and I said I'll call her at least to talk to her or something, because in the muka kai now we need the youth, we need the young guys. I mean, the end is buga mu da shi now. Wallahi, they gave the youth the space, the political space for them to do their anything they can. And I'm telling you, the NPPs kasu yi kwana, they should not just relax and think the youth will be there and they'll just be there till next 4 years you come and use them. No, everybody needs upgradement. Kowa na neman karuwa ne. So abin da yan NDC suka yi da yau, suka samu dewa doctors dewa, suka samu lawyers dewa, suka samu businessmen. I'm telling you, we were in power, but now in fact big NDC sun buga mu da kuɗi. We were in power, amma sun buga mu da kuɗi because they empowered the youth to travel to go and look for money. Sun ba yaran nan kuɗi, sun bar sun fita gari a ji a nemi kuɗi a zo 4 years a zuwa ta yi party nan. Aka zo bai yi ba, a je kuma a ji a nemi kuɗi a zo ta yi. You see, they worked. Wallahi, NDC sun buga mu da kuɗi. Kuɗi na cikin su. Ta da mun ga raba wani 30 Ghana, 40, suna raba 100 Ghana each person. We saw a lot of videos, I'm telling you.
Gaskiya ne.
Oh, ore bai faɗi miki, ore bai faɗi miki gaskiya ne. Oriya, Usman Guri bari ka Oriya, Oriya, Oriya.
People voted based on what's on the ground. That's just
For the grounds, fine. I'm telling you, monetary something for the road.
No, he's saying like about party support da aka bayar
No, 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 no.
Ah, no, no,
youth
Gida, gida.
Suffered.
You see, na yin faɗi miki. A mutanen mu closely akwai bitterness in people. Kanda madam na ke faɗi na, akwai bitterness in people. So is she saying people should harbor the bitterness and pay back, or they should say it for them to be free?
The little opportunity.
That's one thing. It is you can da hawa na wa kuma to yem.
So you think ayi magana?
Magana da an yi, kowa yi nashi gurgudun nashi yayi free.
Wai kamar mutane na magana ana ka kawo wurin su secret, wurin su blame game da sauransu.
Oh, it's not. We're talking about what conspired or what happened to our losing. Abin da ya bari bisa muka lose nan, shi firan shi ake yi. Kowa na da nashi abin da ya sa muka lose. Kowa ya sani. Kowa ya sani from bisa. Ni kullum na fadewa kamar ka da ya faɗi. For 8 years, it's no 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 as a party. Don party ba mutum guda ya kawo party ba. Mutane da wasu kawo party. Kuma this, the best so far, the best finance minister. We left him to the latter part. This man was good. This man was good. We know Ofori-Atta wasn't doing well for the country. We don't own the country. The country own us. So suka vote muna. So we have to work for them. So an yi magana har parliamentarians kamar wurin 90. Duba don wannan yasa da not don plan and force state I lose cities and others, because they came out openly to say this is what is going on is not going to help our party, and they were fighting for our party. Kin gani ai suna mana fara cikin parliament ma Ofori-Atta bai tanye mu a sake shi, amma still 6, 7 years Ofori-Atta cikin office nan na dan mu one less than one year na ya fi nashi 7 years da yi na. Don gan ya zo ya fara wani aiki, yana gera kaya, yana biyan contractors, yana secretly he was working behind the scene. Yasa an wani abu kan party, in kana ka yi tintin tirinti na ka advice ka doki, don party ba na kai kadai bane. Inda ka je nan, excuse me to say, after elections, the Jubilee House at the presidency is not separate from the party.
The party formed the president. So you have to respect the party and listen to the party structures. Whoever comes there fighting for the party means good for the party. Me shi don ya saya kan takarar NPP, definitely you have to help the party stand back or bounce back.
With what You are saying, mu ya mu ce kaman gaskiya arrogance ya set in.
More than arrogance. You go to, even we, and excuse me, say we are in the limelight a little bit. We sit on set, we sit on radio stations, go to places, defend the party, say anything good for the party. You go to some offices, they will not give you the space. The secretary will be there, me boss ni, me boss ni. Or you see something like even Kukuru, she has not said it before, but you see her in the office and ta faɗi miki ba boss na ko ba ki gan boss, ba ka gan boss na ko yayi busy ko, amma shi kuma a cikin office bai ce, "Oh, bari ya zo." Mutum party ne, you see. So with the arrogancy is a fact. With the arrogance da aka faɗi nan, gaskiya ne. Arrogance na ya sai kuma apathy. There were things that happened during the election, kamar da ya faɗi nan, ba a samu hankuri an gyara shi da kyau ba. In mutum ya ce gama wani mutum wani abu, ya ce, "Oh, na forgive ka," yayi dariya kan bakin shi, wallahi, forget it. You can't measure the memory, you can't measure the mind. So in kana kan fushi, that's why normally if you are angry, you don't take some decisions.
Have to keep quiet. Yeah.
Yeah, you better keep quiet because in ka yi fushi, ka isa magana madamu na ke magana na Bakar ke magana nan kuma kada yi magana da fushi har a yi magana da bai kuma yi ba. That's her advice. So whoever will be on set anywhere, you have a right. At least if we meet as NPPs, we share our ideas, we share our grievances, but not openly outside. So we plead, like my madam is saying, a duba dai a reduce the hunger is there. Everybody is not being in opposition is not easy.
It's Allowance to vent.
This is just the beginning, and allowing you to do, you do it at the closed doors or where you are with your people, because in ka yi fushi kana fira da mutum NDC, kana sai da kanka ne. So better meet your people and discuss. Jojo, be angry with your people. We did this, we did that. You yourself, you can, after that you can jojo and discuss the way forward, because still we have the party to save. Yasa wannan dai kowa ya yi magana shi, amma you have a limit, Limitation.
Limits.
Kuma inda za ka yi fira, ka duba the people around you, because we know the NDC, they are very smart. Anything you say, they can get it to you the next elections.
Use against you.
So we have to be very smart. Yeah.
Okay, Roya, with what from what I deduced from Hajj Farouk, bai kuma ya koyi domin yanzu haka it seems kamar grassroots kuna I will not even say some of the majority of them are not. Gradually they are getting, their anger is becoming more, yeah, more and more kullum kowane lokaci.
More and I don't
Sabida since appointment mun duba muka gana, I think somewhere Gomoa ko ina ne an ba ta party office an ben kan menene menene.
Which is wrong.
Yes.
Look.
So ya za a yi, because we know you can't give all of them appointments.
Yes. Kinga, They should be patient.
Ya za a yi?
You see, party is power. I wonder some of them are doing this. Abin da ke faruwan nan, I don't believe that they are strongly NDC people.
Are you sure?
Yes, I'm not saying they are from different source.
But they are they are not strongly.
Ake Yeah, wanda suka zo ba su understand dynamics nan ba. Suke wanga. Or maybe first time and vote my party, party has power. First time is so they need to be talked to. Kin gani? The party have to identify such people. A aje su, a bar su sani. They need something like orientation on government issues. Look, now the party just come in. Ba mu samu one month sosai ba. 7 February, party zai samu one month. So what is your complaint? What are you complaining about? Ake fahimta ai. And the party is doing the needful by putting measures, putting things in places, putting the ministers. Ki fahimta ai. And I take when the government 6 months, sannan government na set settle. Yes, and I take 6 months. Amma this government da ke ganin ga, at least in mun daɗe fa wani by ending of March, the government will settle. So they should be patient. Ni na ga is arrogancy of the ba su san the meaning of government ba yasa suke wannan. So to me, we should not sit aloof. They are our members, they are angry. We should make sure that we tap on them, identify them, call them, bring them on board, sit down, educate them how the government runs. Ki fahimta? I'm expecting this thing to start maybe somewhere next year.
Ake fahimta, an neglect mu one year kenan, za mu an bar mu muna wahala. Amma mafarko da muka fara politics iri haka ga mu muna kamar ya an zo no, ya an ka zo no, fi no a ba mu no, ya fi ai kaza no, ya fi ai kaza no, until da muka suka cikin dimon kan talabi na baka nan ba ne o, yana take time. Sannan ake fahimta expectation wadan su yana so high, kamar da an win no. Look, a lot of people now suna kamar ni ban da serious.
Why?
Domin ba ni cikin V8. Wala ban bi ko jiya wanda ce wuro ya ba mu gani ko na park V8 unguwan mu haka ya wuro ya saboda ka park liro. Na ce eh, ban kai wuri na ba. Sannan ba yanzu ba, ina batun yadda zan in samu position, samu aiki, in settle mutane na. Batun V8 wani later ne. Mun ga wani su duka V8 ce su kenan. Ni ma aim na daban. Haka fahimta, yanzu aka ruwan ne suka cikin V8 zan ba His Excellency John Dramani Mahama problem ne, babban problem, domin ya na samu aiki. Fahimta, you have to think, you have to be, I mean, ka think wani abu ya zai gaba da sa ka lura na riƙa V8 what the men this has power ina NDC da V8 da zai bani ni with V8 in government kenan. Therefore abin da wani suka yi muke accuse na mu, muna so mu zo mu yi ake fi so mu samu hankuri. It's gradually, gradually. Allah ya yi duniya so guda, amma Allah bai shi haka ne. Allah ya shi kaɗan kaɗan har zo ke zamanin mu haka, kuma zo ke wani zamani kuma ba mu bane, waɗansu ne har zo ke tashi kiyo ma na ake fahimta. According to waɗansu Muslim scholars ma, muna cikin tashin kiyo ma kenan, domin in ka duba da science da prophet ya gwada muna duka muna cikin kin gani, amma ya zo gwada wani deep sign ba mu muna towards that, because it's a process, one after the other. Yasa wani ka riƙa V8, wani ba mu aiki ba, mun je mu ƙone wanga. No, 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 ta mai kai ba wani lokacin da ga su kama they are infants in politics. So the party need to set up a committee da zai ta face waɗanga mutane. Ake fahimta, hey, sai a kama shi down, sai a gwada mai yadda process ne yake. Maybe shi bai understand ba, amma ka kama shi ka gwada mai na gani, ah, okay, ga inda issue ne yake. Amma Mr. da gaskiya ya campaign ce, oh, kai campaign, oh, kan muka zo no, mun yi kaza no, yi kaza no, mun samu kaza no, mun ya san zo kuma sai bai samu kaza ba. Sai ga wani dan wani shi na cikin V8 na ga, eh, me ke tafiya ne, yaushe ya zo? So they need to be educated. Sai sa ni dai na ba su hankuri. Yes, they have the right to be hungry, but not what they are thinking. They should know that it's a process, and the party have to do that to let them know it's a process. Ba mu buga su a kan masu a ka kama party barna.
Me yasa wasu suka samu problem with wani appointment da ya zo da ba su da mutane NDC ba?
No, ba inda suka da vote ma Ghana ba mu mun bai sani suka muka vote ma party nan ba. We have floating voters. Ki fahimta, we have some people who doesn't come out, amma aikin da yi ma party ƙasa, you don't know. Ki ka fito da kanka, wani shi bai so fito da kanshi, amma aikin da ke yi, it was only the big
Amma ka san yan grassroots na su ba su san da zaman wani su they don't know all these things.
Eh, saboda dukan Na the party have to educate them on it. Look, kun ga wanda muka appoint shi ga, kun ga ABC ɗin ga, kun ga shi yayi. Ake fahimta, sai ga su gansa, ah, shi wanga, shi wanga, kuma kika sa ba ke kai ba, muka gan kuma an yi, kuma which means wani yayi kenan. Yanzu wa yayi? The party have to show it. Wance kaza yayi. Kun ga mu danga abin da saboda ba su appointment ne saboda A B C D O X Y Z. Aka party su calm down, amma all of a sudden ba mu ga sa wala ba, no pop wanda shi yana da kamar infant cikin politics ne bai understand. Amma mu da muka kosa cikin nan, mun musa kama akwai yan osayye su suna da benefits. Kin ga kowane political party na kowane group, kin fahimta ai, akwai group da su yan jaba ne, su yi waƙa ma party a jinja ya boost morale party. Akwai wanda su za su zo su kan platform su yi magana, su convince mutane. Duba, in ba kai magana ma ba, platform ba baka. Domin platform na in magana ka bai convince, akwai wani, akwai mutane da wasu aka program ba duba. Ake fahimta, domin wanga maganan shi ma, amma ko wani in ya ka ji kamar yana station yau, viewers station ya increase. Ake fahimta.
That means quickly mu end wannan topic in discussion. That means batun communication kake yin ga.
Exactly.
So that could we say kamar it was equally a factor leading to defeating the New Patriotic Party?
Exactly.
Ba su yi magana ba.
No.
Oh, they didn't convince enough.
But they didn't convince the, yeah, they didn't convince the grounds and they didn't convince the masses. Ake fahimta ai. But NDC were able to convince the masses. NDC show the reality which is there, but NPP couldn't defend it.
Yanzu haka wani magana ya zo daga
All what is happening, NPP couldn't defend what has happened.
Yeah, wani issue ya pop up
But NPP NDC has proved it kamar ba abin wrong ne. Sai su ba su defend kansu ba. Ake fahimta ai. Sai gane suka bai kamar no, what NPP are doing is totally wrong. So you have to take them out.
Wani abu ya faru daga ko in ce kamar yana faru daga NCA inda Yes, inda bayan da aka kawo Reverend Minister ga kamar zo ya head wuri na kasan Sam George ne minister designate for wannan institution na, amma sha ka ji kamar Ato Forson, finance minister, shi ma daga an appoint shi ya je ya yi introduction, shi ya zo ya zama maganganu kan social media, har ma za ka yi attack Sam George.
Communication Authority.
Shi Sam George bai magana, amma mun zo mun gan posting shi da ya post, ya ce kamar he will soon be vindicated. Ya za ku yi ku fara manage, because ya kamar finance minister ya try ya interfere cikin ministry da ba ministry shi ba. Sai ya za ku yi ku fara manage irin issues haka kai ya zo ya escalate?
Eh, shi ne ke gaya wannan, kin ga manyan na su an shigo ciki definitely. So obi adi ne lemu aka fahimta, even in za ka shigo cikin ministry wani, you have to seek clearance from the person who is there. But I don't know much what happened on that. Ki fahimta me, I'm busy on about vetting about, yes, about MC issue.
other matters,
Cikin jan ga kaka ga abin da ya faru, amma I hope manyan party na, they will make sure that they step in. Ki fahimta? So sir, I believe in about national chairman and the general secretary. They know how to dialogue about this issue. So very soon mun samu Mun solve wannan issue.
Mun solve wannan. All right. So still kanka National Economic Dialogue da John Dramani Mahama ya set committee ga ya seven member committee inda economist Dr. Ishmael Yamson shi ne zai head wannan, zai chair wannan committee na za a zo a tattauna game da kana za a yi economy kasan ya ci gaba as part of his 120-day social contract da Ghanaians. Menene muhimmanci committee ga to Ghanaians?
They are going to help the finance minister to shape the economy. And this is what NPP refused to do at the early age of their. And later, so form 40 member Committee, which at that time is late.
committee.
I keep finding, look, NPP put trust, especially Nana Addo, president, the former president, immediate past president, put trust on Ken Ofori-Atta that he can do anything. But before he realizing things has messed up. Ake fahimta, shi aka doki aka dibiya kan vice president.
Bawumia.
Domin shi ne the head of economic management team.
Head of economic Team, yes.
Ake ba the mess up start from Ken Ofori-Atta. Ken Ofori-Atta doesn't listen to Bawumia. I'm telling you, the reason why Bawumia shift go post digitization kenan, because in the expert yana magana ba ji, kuma an fish power wurin nan. So the best thing, you have to find another platform.
So that's the vice president's power.
No, sai na gaya miki farko initially na magana kin brother bai so yana da gaskiya. I don't blame him because it is party bai so come. This is what is happening in the party. Look, Ken Ofori-Atta has a power in the party than anyone. Ki ce ni na gaya kuma ba na gaya ba, Eugene Boakye ma ya gaya, Eugene Boakye ya gaya kan Metro TV, kan Metro TV. former MP Subi.
Yana da party ya fi kowa.
Eh, yes, when Ken Ofori-Atta ya magana, kowa na shiru. What happens? Ake fahimta ai, family and friends, tribalism, shi nepotism, shi happy. So NDC, we are not going to sit down. Na gaya miki.
So you mean there is no room for favoritism, nepotism, the tribalism cikin NDC?
NDC No, some NDC. That is why we are socialists.
Mun ji o.
Ake fahimta, yeah, that is why we are socialists. Ni ka duba ina tribalism ke cikin NDC. Ai da ba wasu su kamar NDC nasu ne. Domin wanda aka ce ya form ba wa founder NDC is from the Volta Region. Amma in ka duba, it's open to all. Sammy Gyamfi once said it. Abin da sai join NDC ya bada history. Da yake zuwa school, yana zuwa meeting both side. Ya ga kamar no, ya je wurin NPP na ya daga hannun shi, ana ga kewa ne ki fahimta ai. Amma ya je wurin NDC, kowa daga hannu, ke yi magana, ka opinion ka sha table, sha aiki da shi. So it's better, it's feel comfortable with NDC than NPP. So NDC, we are not going to sit down to put all our hope on the finance minister. Ba shi ke da hankalin finance ba.
Yasa aka kawo this seven committee for the national economic dialogue.
Shi aka kawo yes, to guide him to make sure that things are put on the right place. Yasa muka form wannan committee na.
All right. Okay, Hajj Faruk.
Issue na National Economic Dialogue nga da committee nan da aka wai kasan is part of 120 day social contract na Ghanaians da John Dramani Mahama ya promise. Kamar yadda Horo ya faɗi, wai kun ki ku yi wannan yasa later kuka realize kamar ya kamata ku yi. That means this committee na da muhimmanci for Ghanaians kenan ko?
Hajiya, it's a good step from right direction. Simple, because mutane suka baka ƙarfi. Kuma what they were facing, like wuri ayi wani fira da farkon nan, ba maganan John Dramani Mahama ya ba shi vote ba. Mahama, aikin Mahama duka Akufo-Addo ya yi mai. The country was not in good shape and things were not going well last 6 months. I'm not because of, you see, because I'm an NPP na shurun ko yi magana ce dan ɓoye. Mun fita cikin, muna in opposition, so you can say everything and anything the way it's supposed to be said. The last 6 months of last year was like an sa wuta cikin gari, ba abin da ke tafiya. Kuɗin ka cire kamar na kuɗi cikin hannunka ne she kare, you don't see light. So in kana cikin power ba gan light ba, opposition da gan light. So it tells you what Mahama is doing this early stage is very good. Anything he's trying to put up, ina ga shi na bi da a set a ground shi je futa. Yana duban ya ga wani abu da bai dace ba, sai ya zo advice as the president, and that's how we work. Kaka duba kai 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 komi kai ra'ayin ka yi aiki. A'a, as a leader you share the responsibilities to people, then you monitor from behind. Amma ka ce you carry the cross yourself, it will not work. Kowa ya sani kamar kan da horo ya sa ga sani kamar Ken Ofori-Atta did not help the government. He did not. But I don't know, I'm telling you, Bawumia doesn't go closer to Ken Ofori-Atta. It's a fact. Gaskiya ne, don guy bai look sharp, ya doki digitalization ya yi da shi campaign ba, da bai san message ba. Ask yourself, they know the vice president is the head of the economic management. He knows. And no ba wanda dai ce Dr. Mahamudu Bawumia can never manage Ghana's economy. No.
So knowing that ya zo ya lead party nan towards election, shi me yasa aka ba shi
da aka mai haka? It's like there are words some people used. I do not blame them because they know what they were saying. Abin da suka yi ma Dr. Mahamudu Bawumia, Allah kada ya sani. Nan ga waje ne ba komai da yin fari nan ga. Amma Dr. Mahamudu Bawumia managing Ghana's economy is not, is a peanut for that very
Do you think Bawumia would like to come back again?
Definitely, why not? Bawumia is the face of the party now, as we speak. If today we are going to election, Bawumia is the face of the party. Ba je elections ba, ba je wani reform, ba wani reforms ba, ba je wani elections ba. So he's still the face of the party.
Ka yi ra'ayi kama a ce a bar shi unopposed idan za a yi wani
For such decisions, I can't just say yes and I can't say no because it's a party decision. Ba ni gare dan take ba. It's likely aka ci aka je aka yi referendum, aka je aka yi reforms, aka je aka yi conferences, aka ce, "Oh, fine, don ya cire fuska, bar shi ya je." Like ya NDC suka yi time da Atta Mills sai juye bayan shi, aka ce, "No, kai ka je." Ba yi komi kai ba, ka bari ya continue aikin shi, yana bar kana samun peace of mind. Amma aka ce a je a contest ga, a je a yi nan ga, sai bari wayan ka duka yi da yawa before you finish kuɗi da ka duka yi da shi aikin party duka, ka je ka je elections. So at times it's good to know kamar Ghanaians, first timers, it's not easy for them to give you the space. Ba yin Bawumia ba, Bawumia, the Ghanaians don't have any problem. Bawumia is a neutral person, is love for all, is father for all. Bawumia is good candidate. I'm telling you, in terms of message, Oria will attest to that. They did not have message. It's just that the country is not serene for Ghanaians. That's all. And they decided. Ghanaians decided. That's it. But not the message of what did Mahama effort for Ghanaians? Nothing.
24 hour economy.
24 up to now buga ko mbajiya. Na gira don na fara na bugu. Na fara na bugu wanga na gira akokon kitikiti na.
Plot, Akokon kitikiti.
Wallahi ina gira wa wannan mu duka kuma ta samu amfani shi.
24 hour economy. Wurare ba fara komai ba. When did the government starts? Yanzu ake yanzu a set up secretariat.
Oh, that's why
Ki fahimta.
Oria.
Goosie Tanoh. Goosie Tanoh.
Oria, she was asking, and I know. Ni na ce no, 120 days is that's 3 months plus, right?
Yes.
And they will read their budget somewhere March.
Yes.
So we are waiting for them to read their budget.
Yes.
And we will see what they will put in that very budget.
Exactly.
That's what I'm waiting for.
So, in ka ce ba fara komai ba, fara komai ba.
So you ask, oh no, she asked and I have to.
No, I'm sure it's a passive
We put up the leader.
Oria, ta tambaye ni akwaji faɗi wani abu kai. So once I've not seen anything, I'm waiting till you read the budget.
Kuma
Then I'll see that you add the akokon kitikiti in the budget, the 24-hour economy in the budget.
Akokon NPP used to funny with it, to do funny with it, and suka advert akokon suna ga kamar wani abu shakiyanci ne. Look, in any institution, any big company, look, suna fara kitin kitin ne. Yes, duba Ko ka zo ka inheritance company na, Elon Musk, the world richest man yanzu, ya inherit company family shi, ya zo ya zama da akukon kitikiti ya fara, ba akuko ba ne o, amma da kitikiti family suka fara.
Hajiya, you see- Bari sauka. Oriya, bari sauka.
Give ma NPP.
Oriya, Bari sauka. Akukon kitinkitin nan, we know social intervention ne.
Yes.
Ba kuma ba mu ce abin kirki ba ne o.
Amma kun use shi as a laughing stock.
No. Wannan in terms of ba there were things you guys use against us.
For that one,
Ba gaskiya ba ne. Sai ka ce mun use shi. Akukon kitinkitin nan.
Kuma mun
They use it as a laughing stock.
We were having the free SHS something.
But
Free SHS we campaign da shi. Kuka ce akukon kitinkitin, we were asking. Will you leave
Free SHS ma, mun ka duba free SHS ko shi boom, mu muka fara a haisi akukon kitin.
Mun san kuna progressive And everybody deserves better as a Ghanaian.
Muka ce shi da akukon kitin. So muka shi boom.
So What?
You believe in Boom gaba da muka ce ah, ana start from somewhere ne.
What? Whatever we decided, we started something. Free SHS we started, it has worked for the past 7 years.
Amma ba ku fara shi akukon kitin kitin ba.
Ah, but mun yi shi straight ne.
Exactly.
Yes, sir.
Kuna kwa
We believe in, yes, in
Hajiya, kace I want kitin na social intervention ne.
Mu understand. Kasan ka yayi ready.
Social intervention ne, so we are all waiting to start something. Aka ba ni guda guda thousand ma, alhamdulillah na ya fara live da shi don muna gira containers 10.
Yeah, it's good. You are good.
Ya za ku yi how accessible is it going to be?
The machines are there.
Ko kun duba party members she
No, those who are interested. No.
Oh, they will take your list if you are interested. You want to let
Yes, we are interested. You just
Is it going to be paid for?
No.
No, they'll just give you this. No, No.
Paid for, Hajiya.
No.
They are going to
I asked, he said paid already. He said yes.
Ah, keep it in there. Keep it. You know, they are going to give you the seed, and you are going to. I mean, started.
Yeah, we start the business,
build it up on it. I keep it. Yeah. Say every time I and check on you. I keep it. So it's a good initiative where you daga nan gana gaya. Let's say the poultry farmer understood what His Excellency John Dramani Mahama was saying. Kuma ba ko ne da sai ya gaya ba. Ya ji ta Western Region da ke poultry farmer ga musu wannan. Amma da ya zo Nima ya yi magana kuma daban. So ko ina da field shi.
Hajiya.
Yes, sir, how will you sustain
Hajiya. You see, NPPs NPPs are not hypocrites.
I keep it,
This very thing, our minority leader said it in parliament. Kama is a very good initiative. Social intervention ne. So they should bring it on board. He said it in parliament. We NPPs, if we see something that will help the country, we will not rubbish it.
after working On it. Bayan sun ma bin shakiyanci.
No, For that one, you know that it's political And then looking at the fact that after election, they are all embracing it.
The season that you know it will not happen.
Let's take it as something beautiful as like
No. I like the way now they are embracing it. I keep it.
Come on, the embrace free senior high school.
good result. Oh yes, Exactly.
So it's supposed to be like.
It's normal. Mu dai Allah ba mu sa
My issue is how are we going to sustain it?
Come on me. It depends on those who we are going to give the seed. I keep it there. The government make sure that you'll be checking on them. They should not mess it up. Domin in su suka mess it up, ba ganin su. Government ne za blame.
Zai zama
Yeah, exactly. Kaga ce kaman ba.
You see, that very initiative is like the government giving you a capital, a seed,
A seed capital.
A seed capital.
Ki gani.
If you mess it up, it's your own
So in ba maybe thousand ko 500 ka fara da shi.
Amma kaga in ka mess it
In suka yi girma ka sayar, definitely you get refund and you go and buy another Then you continue the business.
Another one. Exactly.
You see, if it's broilers that you are doing or you are doing layers, you know, if they are laying the eggs, you'll be selling the eggs.
Mo in ka mess it Ni na nan ga.
While selling the egg, you still can buy more, Then add.
More.
You see, so it's a
Kuma akwai incubator, akwai incubator that maybe, I don't know about that. Maybe the government will provide you
An bayar.
Maybe an kawo build incubator na wannan ina kawo.
Shi na arch.
Wannan dai fine. Oh, yau zo karɓi naka lokacin ka zo karɓi 1000 ka. Ni in je in karɓi 1000 nan So oh, na ah, oh, na wurin na samu ba all means.
Yeah, oh, kaje. Oh, This is about Ghanaians.
It's about Ghanaians. So You see, Ori ayi wani magana.
It's about Ghanaians.
I love that very aspect. What he said now about the queue in our party. Na ka fito, kai diyan wane ne. But kuma you have the good sound mind that you can help the party. You have the ideas, you have the plans. Amma an duba inda ka fito bayan ka, wane ne kakanka, wane ne babanka. NDC ba su wannan abu. NDC ba su wannan abu. Okudzeto Ablakwa was a Tosconite. Okudzeto Ablakwa was a Tosconite. So they sun check balances. So ba biyun ga na da shiga dan samu shiga. Kuma da suka sun samu ga sunan yau su ne manyan party. You see, yasa party musu koyi wannan abu. Na ka je wani meeting, kada underrate wani. Kada underrate, no, don't underrate anybody. That very single person can give you vote.
Entitlement ke so ya musu yawa, ya yawa cikin party. Ko na da everybody's entitled to.
It's not about the entitlement, it's about the lineage. Do you have a political lineage? Who is your grandfather?
Your
Who is your father? Who is this? Let me give you a typical example. Like this Okaikwei South, Yarian, Dakuma Newman. The father was Part of the hierarchies of the party before his demise, and they help her got that very constituency. So instead of her studying the constituency vividly, they added up a gender ministry to her, and she was confused.
No.
She did not know whether to go to gender or to take up the constituency. Whilst we're supposed to manage her within the constituency. You see, we have a lot that we can help, but they see us like mu yan bayan baya ne. Isa an ba mu gaba gaba nan.
Ba san ka ba, ba ka samu komai.
That's why it's like Wannan abu na ba ni na ce na hau manyan na bi su guda guda guda. Ka so ka ki ka ji da ni. Yes, in ka so ka ki ka ji da ni. Siyasa ke yi.
Kin ga magana da ke giya wai.
Siyasa ke yi.
Don't relax.
So give the young guys, no, ku ba mu hanya mu shige ku.
Mu young guys. Eh, Young guy yeah.
Mun ke da floor now.
Ka tashi ka duba. I'm telling my people that, look, you are going to visit a minister very soon. Even yo, six of the ministers will be at office. Are you going there? Don't go there empty handed. Don't go and be telling him that matana ta haifu, zani aure, zani suna.
Go there with business plans. Go there with business plans.
Problem. Zongo.
Your business plans.
This is my proposal. This is what I have in mind. This is what I can add up.
Ya ce ma Ya ce ma kama ce next week ka zo. Kin ga next week zaka riƙa copy ka zo. In ka zo ka shigo, "Salamu alaikum, honorable," ka zo ka zauna. Ya ce ni na zo last week da business plan. Ka ce, "Oh, hey, ban gani ba o, ina ki?" Suka ce ina da wani kuma ya saka bashi. Kin gani? Ya kuma ce ma je next week ka zo, za ka zo saka riƙa kuma Kin gani?
Gaskiya ne. Like what he's saying.
Ya zo har ya san ka. Yanzu ya saka ma ke business an put business plan on table and discuss shi domin ka ishe shi da business plan, ba ka ishe shi da kuɗin ɗaki ba.
Program, yeah.
Saboda mu da yawa an sa CCTV cikin office, ana zuwa ke zuwa oroya. Eh, ku ce mai bani na kisa akwai problem. Ki ga fahimta wa ke zuwa wuce, eh, ce, hey, mutane nawa ke wurin nan? Mutane fo, eh, ce su jira, amma zan ga wanga sannan ya kawo business. Ayi an buɗe ma ƙofa ka shiga ka yi business. Business na kuma ka make sure kuma ya impact life ka da community ka, ba ne kake da ba. Haka ni do the government proud through you.
Advice in the Oyo ke ba nga, wallahi.
Ki fahimta point na. Mutanen mu
At times mutanen mu, they don't know how to approach manya. Mu wasu mu mun try wannan kuma ka ne ka faɗi mun gida ka je first one, je da proposal ne. Or put it in don bai samun time ka fira ka duka. Sai an ka buɗe kan fuidan nan yi shi formal one nan ba shi letter.
Sai ka ba shi Ka riƙa Domin mai wuce na ya misplace
Ka aje mai inda ka next one je da another copy. So the person can mention your name, Farouk. Don't stop going there. Me shi ya samu sunan ka kashi, "Hey Farouk, you are here." Aha, kaga mai shi ana gane da kake nan. Idan ka daga shiga office babba, kaka je da bare hands da ni ya aure, ina neman shanu sallah, ina neman haji. No, those are surplus.
Za mu yi maulidi.
If you go there, if you are going there, go there with a proposal, a good proposal that will help the community, not you alone.
Masu kallo, kuma ku ya ku shigo cikin da ra'ayinku kan 0553683010.
Sisa, ina
Oya.
Ina urge mutane mu, saboda Allah, the ministers have started. Yau six ministers sun je office. Are you going to visit them? Make sure you are sending a proposal. Not to, but na zo gishe ke da muna ji daɗi, eh, honorable, eh, honorable ke champion ne ba.
Kenan gama. Congratulations.
Eh, congratulations, honorable kaza. No, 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 no. Go there with your business plan. Go there with you need something unique from him that will impact your life and your community life. Isa ina urge kowa mu yankuri batu shani mata na ta haifu, mata na ta yi kaza, zan yi aure da ke da mata kaza ku yi ciki na kun zo kun yi shawar da minista na kamar za mu yi ciki, amma muka haifu ka ba mu kuɗi rago. Ba dole ne ba kuɗi rago ba, ina ma zai samu su kana guda kan ba ya dip hannun shi into coffers. Yes, mu duka duwa we have to ya fi mu tashi ma mutane da suke wanka abubuwa, ya fi mu tashi musu domin suke wani development bai zuwa cikin community mu, domin kuɗi da za ka develop mu Sai je karɓi kuɗi.
Individual ya je ya karɓi.
All of us have to rise up against those people. Aki fahimta? Domin me kuɗin mu zai baka nan, minister ba mai kuɗi bane o.
Well, I think it's high time the face of politics in Zongo ya sake.
Ina ya samu kuɗi baka. Exactly. The face is The same thing.
Because it's like it's the same thing. Soon 1957.
So muka ga mutanen mu duka, eh, wanga wurin minista da ya je ga abin da yake yi, minista da bari mu sani, mu mun face shi, mu ga mai bari zuwa wuri kana da mu shi wani kuɗi kake so ya baka, domin person na shi da iyalan shi da yan gidansu aka ba shi ko baka ba. In ka ce ya baka extra money, na zai samu? Wato mu taxpayers money da aka ba shi ya je develop area nan, shi kake so ya cire kuɗi baka ya ka sai shanu ka da auren ka.
Hajiya, kin san wani abu maka da wuri ki faɗi.
We have to rise up.
Wannan side ba aiki ana yi.
Ki gani?
And settling party boys ana yi, ana the offices like the YEA is there.
Da akwai offices da ke check party boys, akwai political affairs office cikin Jubilee House da ke manage party. Kuma ministers go, don't go to a minister to look for money. Definitely he knows once you're a party person, if you come, your TNT.
Shi ne a baka.
Wannan dai a baka. Ma don't go there asking for money. Go there with a proposal, Asking for business or something big, not masa.
You are putting pressure on him. No, Okay, ka kai mai developers.
In politics about aiming at but then ci dai Wannan ba bari Inda aka zongo ne.
No. Isa, Suna bari ministers na pressure na zuwa kansu. Isa wallahi wani minister na gudu office shi.
Hello, Hello, salamu alaikum.
Hello.
Salamu alaikum.
Hello.
Yankuri, kai ka rage volume television setting.
Hello. Hello. Hello.
All right, mun lose wannan.
Kin gani?
Okay, so let's mun shiga cikin ya kamar
Akwai minista in za shi office, tunanin mutane musulmai ke zai zo a zo a dame shi ne. Kuma batun sani hajjin mu this time around We have to see it.
batun Hajj.
Look, batun hajjin mu, duba Allah, mutane mu hajji ana kira wani ai sallama, ana kira sallah ne, an kira ka kenan. In ba kai alwala ba, in ka je kai sarkari sallah.
Hello, Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Hello. Okay, mun lose wannan caller.
In ba kai
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yankuri, sunanka, daga na kake kiran mu?
Ah, lafiyan ku?
Lafiya lau.
Na ji daɗin programin ku. Eh, iyankuri, mutumin NDC da ya sa riga farin na, iyankuri, sunansa?
Alhaji Ali Oroya.
Aroya, oh, okay. Na ji daɗin presentation ka, kai ƙoƙari. Aka nan no muke son ku yi ta irin maganganu hakan ga partin mu yayi ta cin gaba. Eh, sunana Ibrahima, abokina ne fa sosai ne. Na ji daɗin presentation ka daga Newtown. Eh, ka gane ni ko?
Eh, na gane ka sosai.
Eh, iyankuri, in ka kare ka call na, iyankuri.
Naji.
Kaje.
Naji.
Eh.
Naji, yeah.
All right, Oroya.
Yeah.
Before mu shiga batun LGBT, here you were about to.
Eh, kin ga ya sunan shi, batun haji. Look, look at yourself.
I was about to come to that.
Sannan ka je haji.
Wani like like, to both of you, in your heart of hearts, wani advice za ku ba wani musulmi da zai shiga office wani minister ko wani da ya dai sani kamar a bashi ticket har knowing well that situation shi bai da kyau, and then going to Hajj and then coming back to be the same, yes.
Look, Same issue. Look, my advice to them is they should make sure they will get somebody, sell the ticket to the person, and use the money for their own self and for their future self.
Wani ya ce kamar ya yi laifi.
Wani laifi?
Domin ya samu damar je.
She Allah describe ma, eh, in ka je ka zo ba za ka kai laifin nan ne. Haki fahimta? Allah describe ma wanda qualify taimaka. Haki fahimta ai? Wanda gidan shi ya koshi, wanda bai da problem da wani, wanda ba bin shi bashi, wanda bai ci bashi wani ba, wanda ɗakin shi ya biya kuɗin ɗakin shi, wanda yaran shi school fees yana biya, wanda yaran shi su school bai zuwa buga wani kuɗin ɗaki bala ba su kuɗin school fees, shi ya fi taimaka. And you are not part of those people.
All right.
Why will you go to Makkah?
Okay. Hello, salamu alaikum. Na doki review ka on that, or you share the same
No, I don't say the same view with you.
Okay, to muna
You see, it's about Hajji na. At times, kana ga wani party boys na zuwa, a je a taimaki aiki ne.
Su daban.
Ana zuwa a je a taimaki aiki. In ka gan wani, excuse me, say, fa yaron party kana bai da shi haka ma yana bai da je. Bai ina dukan dusu guda.
Wa alaikum salam.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya ku, sunana Abdulmajid, ina son contribute ke program ku na magana from Taburu Alhaji.
To, muna sauraron ka.
Hello, yan kuri Alhaji Oroya da Ganes. Yan kuri, na ji daɗin contribution ka da kake zance, kake muna nasiya.
Ganes.
Amma yan kuri, ka gane wanda ke magana da Ganes ko biya supporter.
Eh, da Ganes.
Kuma muna ta koyo abu anu ku kan television.
Yeah,
Sa ka continue yi haka, ita muna nasiya.
Phobia ma.
A yanzu za ma Allah sa ma albarka.
Eh, Amin, amin, amin.
You see, like I was saying, me shi na dokan dusu guda ya kashe dabbobi biyu. Ya take advantage of going to Hajj. Kuma ya je yi aiki ya taimaki mamanninmu da abanninmu da suka yi girma. Ni hakan ga last 2 years wurin hajji, in ba don ni ba, wani sofo na ina nima Alaska, in ba ba da ya ɓace. Sannan ranar da ya zo Ghana, ni na sa shi flight ya zo Ghana, yi ko na mana duba inda yake kwance, because of ni na samu special place, ina kwana da shi, ina massage shi, ina mai komi har na sa shi flight ya zo Ghana. Ga ranar na je gidan shi je visit, wallahi yana kuka, gaban matan shi ke kuka, wanda ba don ba da ya ɓace. You see, so we go there, we go there.
Kaga ba We have two different. Haka wani ke gwada wannan volunteers kenan.
No, I'm talking about general something.
he's
I'm making na wannan yau gidan na shiga da cikin ana zuwa a je a yi aiki.
Wannan volunteers wannan I problem with Su an kai su je su yi aiki.
Isa wannan nan ba tilas a baka ka je ka yi haji da baka yi ready ba.
Su tune su fi da su wannan su
Ana ba hajj slot to hajiyoyin party da alhajayin party da suka yi aiki ma party manya.
Su
Wasu na aka bashi ma shi bai zuwa, shi ba man shi ko baban shi. That's the nice side of it. Maybe slot ya zo, mu ba da wani guda, mu ba wanga guda, aka ba, aka raba, aka ba shi ya ba sofon shi ko sofuwan shi ita ta jama. Young guys da ke su je nan suna zuwa as task force a ji a taimaki aiki. Ba komai sojoji da polisai kada ke zuwa ba, ana kara yaran party don mu muka san bayan party mu. Za ka je haji kuma, though it's not politicized, but still it's around it because yawan mun da
Kinga ya brother na wanda ke gwada wannan da ya da yau shi ya kamar da ce kamar ticket ake bayar, akwai da ake ba su ticket, ticketing party nan su je su zo ba su da komi.
So for instance, Kaman kana in Allah da ka zo ka zama income MC.
Mun san su. Da ikon Allah, wannan ya tabbata in Allah ya
Insha Allah. She yanzu lokacin haji ya kai. She kan kama wa akwai sister ka Khadija na nan, bari in ba ta hajj ticket, ma ta je lobby ta samu hajj ticket. So she ka ba ni hajj ticket na. In my position na kaman, well, zuwa hajj na da kyau. But I'm not That like yes, to go for Hajj and come back here to be doing the same old me.
Sitting.
So I'll rather sell the ticket, get some business done, and then take myself. Or probably to come and bari ba ba na.
Perfect. Exactly. Me, that's what I'm looking at.
Is that what you are- Okay.
Yes, you see, look at your condition before. Kaga wannan ganin na su sun ma condition na suka yi o ki fahimta. Amma wani bai da condition ne sam, bai da wasan miss na sai so je a ce je ya kuma ko a ce aje maka.
Ko ma Ko aje.
To kaga yana kwana waje, ana akore shi ɗaki, sai da big kuma the same manyan party ne yana ba su pressure.
But with what you are saying there, I know I've come across people like that.
A lot of people, exactly. Kaga irin su ake magana. Amma volunteers, they are go to even kaga volunteers suna ka kuɗi gida o.
Of course.
Don ba kuɗi su suke samu ba. Wani ya je zo no lafi sha sake, amma ga su a su cikin volunteers na suna na kaka su bra baji Komaka sai mu kuma sai karɓi sai te sai zo.
Baji ne. So in the end, kai ka ce kaman baka da right ka ce kaman party bai ma komai ba kenan. Ko an baka almost 70,000 cedis.
70,000 cedis. Irin suke cewa kamar wallahi mun bi party bayan party a ci, amma kada kori shi ya sa kuma kamar bi ko uku party ya kai shi. Ka ci party ba wannan party ma wani indirectly.
Okay, quickly, mu duba the most important issue kuma LGBTQ.
Ka gani?
Before on the Hajj Farouk ya fara, he touched on it. Jiya mun ji wani bakin Speaker of Parliament wai shi Yes, shi dai ya mutu da ya zauna cikin community da ake LGBTQ.
Ya daga Elibo. LGBT,
Yasa kan da za a yi assign wannan wai ya ne promise kamar ba delay this time around. Kuma mun ji shugaban ƙasar mu na haka haka da maganan nan. Wai there is no need for us to sign the bill. We can rather teach the children like the proper human values daga schools. Mun ji education minister kuma shi ma ya magana. Does it mean kamar you are not open to signing the bill?
Kinga nan da ke da problem da yawa kenan. Ghanaians need to be educated on a lot of certain issues. Akwai private member bill. The private member bill na individual ke put waɗannan bill na parliament kan, especially issue ga na Sam George ne da waɗansu mutane ake fahimta. Then government na da bai assent kan bill nan ba, it goes, it expire together with the government. Ake fahimta? That's what the law said. So yanzu haka new government ya zo, His Excellency John Dramani Mahama gwada kan ba yanzu government zai take up wannan issue na, domin previous one ya expire, which ba sai giya ba, law ya gaya haka na ake fahimta. Ma ana so a take kamar His Excellency ta ce wai bai sa a bai ce bai sign ba, bai ya sign me kenan da zai sign, domin abin ya expire. So yanzu government is the case zai kinga the previous government refused to take it up to themselves. Ake fahimta? Amma this time around, His Excellency John Dramani wai zai take up, zai doke shi bai zama kamar government issue yanzu kuma, ba private kuma bane, ba na individual person bane. Yanzu government zai take up yanzu a duba yadda za a yi laws na sha sign. Nobody is supporting gay. Even those the whole world wanda suka kawo gay first su ne Holland suka fara legalize gay. To yanzu America ma sun fi su ma sun ke bi sun wasa. To amma this time around America will ba su recognize according to Trump, which I'm with him 100%. All other issues that Trump ke yi, fine, I don't support him. But based on this, I salute Trump. Because shi wai bai recognize wani men and men, women and women, shi dai man And woman, which 100% right.
and woman.
That is why we all live. I mean, yau mu kenan kenan, namiji da mace suka kawo mu. Da inda Allah ya alce Adam and Adam ko Eve and Eve, da na ce, oh, gay da lesbians daidai ne. Amma Allah ya alce Adam and Eve. Ko dabbobi kamin su haifu, namiji da mace ke haifuwa. Ni ba taɓa ganin namiji da bai akwai namiji, ba taɓa gani ba. So aiki kazanta. Ki fahimta ai?
Even our daily activities, okay, it has always been negative and positive, not negative, negative or positive, positive.
Ba- Yes, exactly.
So
Rayuwa duka kana negative and positive, ba positive positive, ba negative negative, san ba wani haka na ake fahimta. Sai sa rayuwa is especially da Rahman Mama bai kara ya support gay and lesbians.
All right. Hajj
Never. And it's going to make up, it's going to take it up to the government. Yanzu zai zama government issue.
Yana so ya zama consensus.
Yes, tuna Kufuor bai sign ba, ya bar government, it has expired. And that was what the law said. All private members' bill under Akufo-Addo has expired. Wanda bai sign ba, wanda ya sign yana aiki. Amma wanda bai sign ba, all has expired. We are in new era. This government is coming to take up that matter.
So kun assure kamar kun sign.
Exactly.
Sure.
Exactly.
Okay.
Hajiya, mun ga on a lot of social media dai kamar na kike faɗin nan, kuma kin ga wani, kin ji wani kuma yana polish case na. Initially, when he went to the UPSA, ya gamu da clergy na, he told them openly that he will sign the wanga. Ma later nan kana ga yana polish shi, yana polish shi, yana polish shi. But we all live to see. Like I said, yanzu dai it's too early to accuse. No matter who you are, you can't accuse unless we manage the affairs of the country. After Allah da 120 days, 120 days, emission levy, COVID levy, bed tax and e-levy, LGBTQ, the LI in the key wanga Yeah, talk about the illegal mining, because now the illegal mining has become worse.
Illegal mining.
Wallahi, worse. Ya bata kura. The illegal mining ya yi worse.
Yeah,
And we were here. Oh, ya yi worse. We were here in this country, the NDCs were campaigning, they would do, they would do. But today they are in power. We have emergency. We have emergency.
Emergency me.
Emergency. Now our water bodies are even more damaged than the previous.
Again, So far, Water body mu.
Oh no, everywhere.
But yeah, he's on the
You see, everywhere. So now muka ce 120 days. LGBTQ, the LI concerning the Galamsey, the emission levy, tax, bed tax, e-levy, and the COVID levy. We are waiting for the NDCs to make sure they clear, they rubbish everything. They said they will rubbish everything.
120 days.
So they here 120 days. So by then too, sun kawo, they've brought out their sunan shi, sun read budgeting. So we will know where they are taking the country to.
To.
We are monitoring. We are behind the screens monitoring.
All right.
Muna duban cikin ko ina, muna monitor abin da NDC dai yi duka. In yan suka karkace, I will cross them. We will cross them. We will remember them, what they told us.
So,
because governance is not easy. So like John Dramani Mahama ya taba faɗi kuma, if you are in opposition, the language is different. But in this very case, John Dramani Mahama ya taba zama president of the country.
Bai da excuse.
Bai da excuse. Mahama bai da excuse. Ya taba zama president of this country and he has been retained again. So aiki na gaban shi da ya kamata straight, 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 straight. So I like the way he's doing his appointments, straight, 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 because he knows the terrain already. So whoever is supposed to post somewhere, he knows this guy has this charisma, has this certificate, this CV. So if I post, so he should do the right things that will help him help the country. For if they did help NDC, I don't care, but he should help him and help the country. That's the best thing.
Okay, so ga akwai wasu messages. So Opari Suhumwe, condolence to my colleague, communication team member KB of New Juaben South. Bro, may your soul rest in peace. Coming this weekend, Saturday, KB buried. Okay, we have now seen Ghanaians' attitude increasing of goods are going on across the country, but nobody is talking about it, especially some of the media houses. So he's talking about, I think, prices, scale increments in chicken prices. And then kuma, assalamu alaikum, good morning, KKK. I'm really enjoying the show this morning. Brahima from Atonsu. Sannan kuma, good morning. I think NPP needs to work on themselves and let Mahama be. They should sit down and restructure. Abdullah from Adenta. And then good morning for me. I'm waiting for the asset declaration, so I jot it down in case. We are very vigilant now. Farouk kuma daga Adenta. Haji Faruk, kai ka sani mu ne.
All right. Quickly, last words in case we wrap up on this segment in show.
Ni na start.
Okay, ka start. Is actually okay. So I wrap up so mu ci gaba.
Oh, okay. It's like muke faɗi, ni ce yanzu ban da magana da wani dan faɗi. An waye mu duka da ke neman position cikin John Dramani Mahama regime, Allah ya ba su sa'a. Don mu musulmai mu muke gajiya. Kuma aikin duka mu muke yi. Mutuwa wa buwasin ga yaran musulmai 7, Allah ji kansu, Allah ya sa su futa. You see, esa mu musulmai mun zongonai, we should not just be a working tool. Aka kare aiki mu ci amfani shi. Kane na Razak na Madina yana cikin masu neman MCE Madina, Allah ya ba shi, Allah ya sa ya samu wannan sa manyan su duba gajiyan shi. To ya gaji party, siyasa ne o, ba addini ba ne. Amfanin shi nan ga ke ci. In mai shi ya yi aikin nan, a bashi abin da zai kara ya kara aiki. Horiya nan gana neman, it's like he's more than that very platform. Ya kuma ci Allah ya bashi, manyan su duba su bashi. Don ma zongonnen mu, we should not go down. Kuma su sa himma cikin makarantar mu. They have to start at least if wani abu kadan ma malamai mu ya sa musu himma, ya ba su wannan gwiwa ko wannan ƙarfi.
I think the NPP started that,
We started something and it's like they should continue. At least makarantar naka sa su ma kan payroll ma, it's not bad.
So it equally create employment.
Kamar every month sai Jinjan su don ka ga malamai, ka ga limamai mu, they don't have anything.
A ce sakamakon su na daga Allah.
So always they try to play one side. Wanda ke taimaka shi, wannan shi yake duban shi. It's not that government ne ya duba su. Mun fara wani abu, they should continue. Mun fara wani abu, they should continue. So we will leave it here. Horiya, kowane NDC executive da zama musulmin da ke neman wani abu, Allah ya bashi. Don sai bashi kuma kada ji bai zama selfish. We should help people with it. We should develop the zongos with it. Kar mu samu position ya zama bonsu, a zama kan office ana cin nama kato, ana kara mata to mata, ayi aure guda 3 4 before 2020 da sauka na su samu mata kaman 4 eh sauka shi jiki shi na ana jan shi.
A yi ta invite zuwa aure kawai.
Sai Allah ya kiyaye mu da wannan, Allah ya ba kowa nasara.
Amma yana bi kawai ba brother na yin magana. Ni inda na only disagree da shi ne ba politics ana shiga da shi aljanna. Eh, domin aiki ka kenan. Musulmi duka bai aiki haramu. Eh, musulmi aiki da ke ne haramu ne, you have to stay away from it. Kamar da muke biran brother mu Abdulsalam ya bar literacy ake fahimta. Look, do it well. Even addini politics ne. Christian are preaching with the Bible for the yeah, a join shi.
Muslims with the
Muslim, we are also preaching with the Quran, a join mu. The one that sweets shi mai shi join. Even mu musulmai ne, ko ba ka kuma mu yadda da addinin musulunci ne shi ne gaskiya ake fahimta. It's the same thing politics yake. Yanzu ake gawo an ka baka kuɗi, ka zo ka ba mutane, ka zo ka yi kaza, sai ba ka ba su ba, ba ka yi abin da kai ba, sai ka ci. Allah bai tambayan ka? Allah ya tambaye ka. In ka promise mutane, ka ce ka musu kaza, sai ka zo ba sai kai musu, wallahi ka samu lada. Ba tashi kiyo in ka tashi kamar ni aka roya ba san ma wani ba. Na tashi tashin kiyo ma aikin politics na yi da shi, Allah zai jaji na. Shi sa na shiga aljanna bai sa da aljannan na.
Politics.
Na shiga, Allah kiyaye, ki fahimta yi.
Amin.
So yi shi the right. In kai shi gaskiya, ka samu aljanna. In kai shi kariya, ka samu da ka tuce mutane. An ta sine ma mishi a sine, ko ba ka ba?
Haka ne.
Politician gani Allah ya tambaye shi abun gani, wallahi Allah mai albarka. To kacin ba ana zo da shi aljanna. Isa ba duniya kadai ba ne. So we should do it right, we should do it perfectly. Kuma na roko NDC su duba grassroots, su duba grassroots, su duba grassroots, wanda suka yi wahala, wanda su yi aiki, wanda suke da party cikin zuciyarsu, waɗanda ba su da komai sai party suka sa gaba da addinin musulunci, ya fi su ba position. Ka su duba wanda shi zai zo ya yi transit ne, ko party ya lose ko bai lose ba, oho, akwai su party ya lose. Kaga yanzu aka an bar ma waɗanga party nan da yawa an ja baya, amma da ake samun nan ba su bane o. Ka fahimta? To ya baki mamaki, many years back in party zo back, an ya fito daga side haka, su kuma nan no sun zo, which is wrong. A ganin tuci yake kenan yanzu suke wahala, ko ba kamar tam da ake pa wannan haka wanda aka sani yau ina suke? The same thing NDC da muke position na, when we were, where were they? When we are, where were they? Ba su nan. Amma yanzu party zo power, wai su suke so position, su suka san da ake aiki, su zo gaba ba su position. A word to your wise is enough. Yanzu zango ana kallo. Magana na kenan.
All right. A word to your wise Is enough. Na wasu kallo, nan ga za mu kawo ƙarshe segment ga. Up next is sports. Do stay with us.